Insha Allahu ta'ala sai 'ya'yansa sun yi lalata a nan garin.
Mu dai ba ma fatan hakan, Allah ya shirya mu ga baki ɗaya, musamman ma kai ɗin nan, sai an haɗa da addu'a, sai an haɗa da malamai. Don haka bari zan je in samu liman ma in masa magana.
In Allah yadda sai matan liman ta fito daga gidan mijinta an kama ta da kwarto.
Usman, gunka fa na zo, Alhaji ne ya aiko ni, ya ce ka bani takardu gidan da ya baka a maida masa, ya fasa yin kyautar.
Tunda kake a tarihin rayuwarka ko iyaye da kakanni, ka taba ganin wanda ya mutu ya dawo?
To wa ma ya isa ya mutu ya dawo? Ai babu wanda ya isa ya mutu kuma ya dawo, babu wannan mutumin.
Duniya ka taba gani?
Ni ban taba gani ba, kuma ba ma wanda ya taba gani, kuma ba za a taba gani ba.
Ai muna tare da kai a duniya, ka taba ganin wanda ya mutu ya dawo?
Ni ban taba ganin wanda ya mutu ya dawo ba, ha'a.
Ko a tarihi ka taba gani?
Ni fa ban taba gani ba na gaya ma, wai ya za a yi ma mutum ya mutu kuma ya dawo?
Sanda ya bani gidan nan ya hada da gidansa da yarsa ya bani. Ca nake daɗi ne yasa ya bani, ba wahala ba ko?
To yanzu ya ce ya fasa, zai ƙwace gidansa. To ina ma yarsa ɗin take yanzu?
Ba ma tare da yarsa, kuma takardun gida ko gida da ya bani kyauta i bani.
To ka gani, daman ya baka gida ne saboda ka aure yarinyarsa, kuma yanzu ka sake ta. To ba shikenan ba, magana ta ƙare, sai ka maida mai takardun gidan shi? Dama ai ba kyauta ya baka ba.
Sanda ya bayar kana nan?
Ina ruwanka da ina nan ko bana nan? Ya dai ce ka maida masa da takardun gidansa.
Kyauta bai ɗauka ya ban gidan, kuma daga baya ya dawo, kuma yanzu ya zai ce in bashi.
Eh mana, saboda mai abu ne da abinsa, kuma ya ce ka maida masa kayansa, ba sai ka maida masa ba? Kila lokacin da ya baka bai gama bincike ba ne.
Shi sanda ya bani amaye ya bani.
Kai ka sani ko amaye ne ko ba amaye ba ne, kuma wallahi ka daina gaya ma Alhaji magana, saboda Alhaji yana da wanda zai gaya mawa ya sa a ɗaure ka.
Ya je ya gaya wanda zai je ya gaya, ba zan bayar ba shi su.
Lalle kuwa ashe akwai sauran takaddama a ƙasa, za kuwa ka gani.
An haɗa baki da kai ko saboda kwaɗayi?
Eh ɗin, in ma kwaɗayin ne ina ruwanka? Tunda dai ina samu ina ci ina sha, ai shikenan magana ta ƙare.
Biye biye ba zai ma ba, in ka tsaya ka dogara da Allah, Allah ya isan ma, sai ka ci gaba.
Ai ni daman da Allah na dogara, kuma ci gaba ma yanzu na fara, insha Allah sai na faɗa magaji barista Gogoro Oluwalim, sai an ji ni a duk duniya.
Duk duniya ba al'ummar da ta zube ta lalace irin al'ummar mu.
Kamar yaya kenan? Ban gane ba.
In gadi ne mu ne, duk wani abu da ka sani direba mu ne, duk wasu abubuwa da ka sani na rayuwa na wahala na kaskanci duk yana tare da mu.
Kuma fa haka ne fa maganan ka. To amma kuma ai neman kuɗi ne, yin gadi ba fulawa ruwa, ga kuma direba, direba sarkin zirga-zirga, yayi wannan yayi wannan.
Farko dai ka fara ɗaukar sa ka kai shi kasuwa, ka kai matarsa gida, a hajiya za a kai asibiti, a ‘ya'yana za a kai makaranta, sai ka ƙare wajen shekara 30 a bautar wani.
Kuma fa haka ne fa wani abun ma.
Lokaci ɗaya kai baka tsina na komai a duniya ba, kawai sai zo ya kala ma sata, rana ɗaya a ce ba a ga buhun shinkafa ba a sito, akan haka sai ya kore ka.
Kuma fa haka ne wallahi, saboda ni ma ranar nan sawan kaɗan Alhaji ya kama ni na yi cuwacuwan mai a mota, kuma wallahi da ya kama ni shikenan kora ta zai yi.
Ba ruwansa da rayuwarka, ba ruwansa da komai naka.
Kuma fa haka ne wallahi. Kai, amma ko da akwai ƙura da na ji jiki.
Saboda me? Kai baka tsaya ka ba Allah ba, ka dogara da kanka ka nema.
To amma kuma kai ma wani abin da baka sani ba ai shine wata rana kai ma zaka iya yin babban kamu fa, Alhaji ya narka ma kuɗi.
Duk ba irinsa ba ne yake jawo muku kwaɗayi, kana ganin uwa zai baka wani abu, ka tafi kasuwa ka je ka nema gun Allah.
To na dai ji, ni yanzu duk ba wannan ba ma, tun ɗazu sai ɓata min lokaci kawai kake yi. Ka bani takardun gidan Alhaji kawai in kai masa.
Na ce ba zan bayar ba, ko za ka yi min rashin kunya ne?
Alhaji ya aiko ni ka ce wai zan ma rashin kunya? Kai wayya ne?
Wai kai barin son gaya ma, wai kai dan uwanmu ne ma?
A'a, ta ina? Ni da hanci na yake dogo, kai kuma naka a taɓe. Dama ni ai ba dan uwanku ba ne. Kawai ni dai ka bani takardun gidan Alhaji na kai masa.
Shi alhajin bai gaya ma ba ko shi bana jin maganarsa?
Oh Allah, kai mara kunya ko baka jin magana Alhaji, kai ga kaɗan bariki.
Kai kula da kyau ka gani, ido na abu ɗaya yake, na waye.
To waye bai waye ba? Da ni da masu kallo ai kowa ya waye.
Me yasa ba ku ba alhajin shawara kun ce a taimake ni a bani haƙƙina ba?
Haƙƙinka na me za a baka?
Na gado, ku ga in zan shiga harkar wani.
Ba wani nan, kai fa kawai ba a iya maka ne, ba a iya maka. In ba haka ba yanzu me kake so a yi ma?
Ku ƙyale ni sai da masallaci in je in yi arziki. Masallaci na na gado, in fita daga harkar kowa. Garin ma ba zan zauna ba, me zan ci a garin?
Wannan kuma matsalar kace kai ta shafa, an kaga dama ka je America ma ko Afghanistan, kakka dawo, ka zauna a can, ala tsare, ala kiyaye hanya.
Duk wanda ya sa min albarka ko ya sa mana albarka, shi ma Allah ya ma albarka, Allah ya sa bayansa ta yi kyau.
To wanda kuma bai sa albarkan ba fa, yayi la'anta da tsinuwa?
Insha Allahu ta'ala sai 'ya'yansa sun yi lalata a nan garin.
Mu dai ba ma fatan hakan, Allah ya shirya mu baki ɗaya, musamman ma kai ɗin nan, sai an haɗa da addu'a.
Sai an haɗa da malamai. Don haka bari zan je in samu liman ma in masa magana.
In Allah yadda sai matan liman ta fito daga gidan mijinta an kama ta da kwarto.
Kai, wai ka kana da hankali kuwa? Ka san abin da kake faɗa? To wallahi ka cire liman a cikin lissafin nan, ba ruwanka da liman, ka cire liman yawwa, gwara ma ka sa wani mutumin, sa wani.
In Allah yadda sai matarka ta fito daga gidan miji ko yarka an ta kama ɗaki a Sabon Gari, Ibeji kowa zahed.
Kai, ni ɗin kuma?
In kuma ka ba mana fatan Allah ya shirye mu, to Allah ya shirye mu ga baki ɗaya hannaka. In kuma watsa mu kai, insha Allah sai kuma an samu ɗanka. Kaga ehem ehem ɗanka, in Allah yadda sai an kama shi a lamba 7 Sabon Gari yana haka. Ah, 'yan banza, Allah ya tsine muku.
Ku dakata, ku dakata, don Allah kada ku wuce ku sharing ɗin bidiyon nan, sannan ku yi comment, ku yi like, domin kuma samun sababbin bidiyoyi masu daɗi. To ku yi following ɗin sabon Facebook page ina mai suna Sai Na Faɗa Entertainment wanda yake Facebook. Wannan shine hoton page ɗin. Ku yi following domin samun sababbin bidiyoyi na masu daɗi. Na gode, ku yi following ɗina, Sai Na Faɗa Entertainment. Na gode.